أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu mai tarin albarka na addu'o'i daga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shirin da muke kawo muku addu'o'i daban-daban waɗanda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake yi a lokuta daban-daban, ko kuma ma ya koyar da sahabban shi domin samun amfanin nan duniya da kuma gobe kiyama. Kamar dai kullum, a yau ma mai muku guzurin wasu daga cikin irin waɗannan addu'o'i na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai mu ƙara gyara zama domin mu natsu mu ga cewa mun iya hardace wa'annan addu'o'i ingantattu daga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yau hadisin mu na farko kuma addu'ar mu ta farko ita ce wadda Imam Bukhari ya rawaito a cikin littafin shi a Sahihul Bukhari a hadisi na 500 da ko kuma 834, wanda Sayyidina Abubakar, khalifan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na farko, yake cewa: "Ya Rasulullah, ka sanar da ni addu'ar da zan riƙa yi a cikin sallata." Allahu akbar. Sayyidina Abubakar yake tambayan manzo sallallahu alaihi wasallam, abokin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, surukin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, khalifan ma'aiki na farko. Allahu akbar. Shi kuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ya Abubakar, ka karanta, ka riƙa yin wannan addu'ar a cikin sallarka." Ita ce: Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wannan ita ce addu'a. Za mu sake karanta domin mu iya riƙewa kuma mu hardace. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Fassara wannan addu'a ma'ana ce mai matuƙat a fa'ida, tana da lafuzza masu gamsarwa, ga sauƙi har da cewa, sannan ga tarin ma'ana. Dama in ba ku manta ba, mun gaya muku cewa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi jawami alkalim, 'yan takaitattun kalmomi sai tarin ma'ana. Wannan ya ce: Allahumma, ya Allah, tawassuli da sunan Allah, ya Allah, wannan na cikin ladubban addu'a. Inni zalamtu nafsi, ya Ubangiji, na zalunci kaina, kuma zalunci ba ɗan ƙarami ba, zulman kathira, zalunci mai tarin yawa, ya Ubangiji. Kun ga wannan itirafi da shaida na cewa kai ka tabbatar da cewa babban al'amarin da Allah ya zo ka baka ba da hakkin shi ba shine ibada. Haka ka zalunci kanka, baka zalunci Allah ba, kai dai kake zalunta kanka, saboda man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sannan har yanzu addu'a bata zo fa: wala yaghfiru dhunuba illa anta, ya Ubangiji, ba wanda ke gafarta zunubai. Na zalunci kaina, na zalunci kaina da yin zunubai masu yawa, kuma babu mai gafarta zunubi sai kai Allah, kai ke gafarta zunubai ya Allah. Don haka faghfirli maghfiratan min indik, ya Ubangiji, ina neman ka gafarta min gafara irin gafarar da take wajenka Allah. Kai Allah, idan ka gafarta ma mutum ba ka riƙe shi. Allah, in ka gafarta ma mutum za ka gafarta mashi zunubin shi gaba ɗaya Allah, ko saura ba yi. Ya Ubangiji, kamar da Allah maɗaukakin sarki ke cewa: qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Shi Allah in ya tashi gafarta zunubi gaba ɗaya yake gafarta, ba tare da riƙewa, ba tare da gori ba. Allahu akbar. Don haka ya Ubangiji, irin gafara wajenka nake nema, ba ta wani ɗan adam ba, ya Ubangiji. Warhamni, bayan haka ya Allah, ka ji kaina, ka ji kaina ya Ubangiji, saboda jin kan Allah a ko da yaushe kai a matsayinka na halitta ta Ubangiji na ɗan adam kana buƙatar jin ƙayan Allah a kowane lokaci. Sannan innaka antal ghafur, haƙiƙa kai Ubangiji Kai Allah lalle mai yawan gafara kake, mai yawan rahama. Kun ga an fara da tawassuli da fadanci da sunan Allah, sannan bayan haka aka zo aka cika ta da sunayen Allah na Al-Ghafur da Ar-Rahim. Wannan sunayen sai suka dace da irin addu'ar da ake yi. Dama yana cikin ladubban addu'a, duk addu'ar da za ka yi ka nemi sunayen Allah kyakkyawa da siffofin shi waɗanda suka dace da addu'ar ka sai ka yi. Don haka a nan addu'a ce ta neman gafara, addu'a ce ta neman rahama, addu'a ce ta jinjina ma Allah, sai ta fara da ya Allah, ta ƙare da kuma Al-Ghafurur Rahim, ɗaya daga cikin sunayen Allah. Lalle kai Ubangiji mai yawan gafara ne kuma Ar-Rahim mai yawan rahama. Haka wannan ita ce addu'ar da Sayyidina Abubakar ya tambayi masoyin shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kafin mu tafi addu'a ta gaba, kada ku manta, bar mu ƙara karanta wannan addu'a. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wannan ita ce addu'ar, don haka sai mu riƙe, mu riƙa yi a kowane lokuta namu. Har wa yau za mu je wata addu'a ko ita ta istighfari. Wannan kuma addu'a daga Abdullahi ibn Mas'ud, wadda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗi wannan addu'ar sau uku ya karanta ta, haƙiƙa Allah zai gafarta mai zunuban shi, ko da ko yaƙi aka je ya tsero daga wajen yaƙi. Allahu akbar. Allah mai gafara ne, Allah mai tausayi ne, Allah yana jin ƙayin bayan shi. Ko da yaƙi aka je, wanda gudu yawmuz zahaf, ranar yaƙi, yana cikin manya-manyan kaba'ira. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ce ko da wajen yaƙi mutum yayi aikata wannan kaba'ira ya karanta wannan addu'a ta istighfari, lalle Allah zai gafarta mashi ko da daga can ya fito. Kaga kenan duk zunuban ma da basu kai su ba Allah zai gafarta. Haka Allah yana jin ƙayin mu, Allah yana son mu a matsayin bayan shi. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Targhib, a cikin ingantattun littafai a hadisai, a hadisi na 1623. Wannan addu'a kuma ita ce: Astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Shikenan, wannan yana cikin istighfari, nau'uka kala daban-daban na istighfari. To wannan yana ciki. Ka samu ka ce astaghfirullah, ka saba ka faɗi sayyidul istighfar, to wannan ɗaya ne daga cikin istighfari. Ko da komi yawan zunubinka, in ka karanta wannan lalle Allah zai gafarta maka. Ma'anar wannan astaghfirullah, astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ina neman Allah gafara, ina neman Allah gafara wannan da ba abin bauta da gaskiya sai shi, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Sannan alhayyu, Ubangiji shine rayayye, rayuwa ba irin tamu ba, rayuwar da ba a mutuwa. Sannan alƙayyum, sannan Allah tsayayye, tsayayyen sarki. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Aka ce alqayyum shine tsayayye ba irin tsayuwar mu ba, saboda shi Allah la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Mu fa muna bacci, Allah baya bacci, Allah ba abin da ke fakuwa gare shi. Don haka Allah shine tsayayyen sarki, shine mai iyawa, shine wanda bai kasawa. Don haka ina neman gafara da irin wannan sarki din, shine Allah madaukakin sarki. Babu wanda yake da wannan siffa in ba Allah ba. Sannan har wa yau wa atubu ilayhi, ina tuba ga Ubangiji. Wanda ko wannan ga istighfari sannan ga neman tuba. Kamar da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku roki Allah, ku nemi gafara ga Allah, ni a yini sai in roki Allah fiye da su 70. Wata ruwaya sai ta zo sau 100 ta faɗi ƙarara. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa, wanda la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wanda baya faɗi son ran shi, Allah ya tsare shi. Wallahu ya asimuka minan nas, Allah ya tsare shi daga ma mutane, sannan ma bakin shi Allah ya tsare mashi bayan la yantiqu anil hawa. Sannan Allah ya gafarta mashi abin da yayi da abin da zai zuwa gaba. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa a yini sai yayi istighfari fiye da su 70. Ga wata ruwaya yana yin istighfari 100. To ina gare mu sau nawa muke istighfari? Jama'a, ga addu'o'i masu sauƙi, masu sauƙin har da cewa, Masu sauƙin bibiya, masu hikima. Astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Wannan ita ce addu'ar. Sai mu je addu'ar mu ta gaba. Jama'a, wannan addu'o'in, wannan addu'ar ko ita tana cikin addu'o'i waɗanda na neman istighfari. Allahu akbar. Kuma tana cikin jawami'ul kalim. Ita wannan addu'ar daga Abu Umama Al-Bahili, Allah shi ƙara mashi yarda, ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, wannan addu'ar da za mu karanta mu. Ko wannan addu'ar ta zo cikin Sahihul Jami', hadisi na 1266. Sai mu kashe kunni domin mu ji wannan addu'ar mai tarin albarka wadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ita ce: Allahumma ghfir li dhunubi wa khataayaya kullaha. Allahumma an'ishni wajburni wahdini li salihil a'mali wal akhlaq, fa innahu la yahdi li salihiha wa la yasrifu sayyi'aha illa anta. Allahu akbar. Addu'a mai daɗi, mai tarin ma'ana. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga Abu Umama Al-Bahili yake cewa tana cikin addu'o'in da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Za mu sake karanta ta. Allahumma ighfir li dhunubi wa khataayaya kullaha. Allahumma an'ishni wajburni wahdini li salihil a'mali wal akhlaqi, fa innahu la yahdi li salihiha wa la yasrifu sayyi'aha illa anta. Wannan ita ce addu'a. Me ma'anarta? Allahumma, ya Allah, ighfir li, ya Allah, ka mun gafara, ka gafarta min zunubi, zunubaina ya Ubangiji, wa khataayaya, da kurakuraina ya Ubangiji, duk kusakuran da ni ya Allah ka gafarta min, ba ɗaya ba biyu ba ya Allah, kullaha, dukkan su ya Allah ka gafarta min. Allahumma an'ishni, ya Allah ka sa min nishaɗi, ka sa min ƙarfi da kwarjini ya Allah, da energy ya Ubangiji, bayan na zama mai kasala. Wajburni, ya Allah ka ƙarfafa da ni ya Ubangiji. Kusan kalmomi ne biyu masu ma'ana, masu kusan ma'ana iri ɗaya. Wahdini, ya Allah ka shiryar da ni, kuma shiryar da zaka yi li salihil a'mal, duk aikin da zan yi ya zama aiki na kirki na gari ya Ubangiji. Sannan wal akhlaqi, halaye na ma ya Allah ka shiryar da su su zama halayen kirki ya Ubangiji. Saboda ba fa innahu la yahdi li salihiha illa anta, ba wanda ya isa ya shiryar da wani mai kyakkyawan halaye da ɗabi'u sai Allah, sai kai Allah. Allah ka shiryar da ni. Wala yasrifu sayyi'aha, sannan ba mai juyar da su ga munanan halaye ka ƙi aikata su, Allah kai ke ba da iko mutum ya ƙi aikata munanan aiki. Ya Allah ka juyar da duk wani munanan ɗabi'u da munanan ayyuka daga gare ni, kada in aikata su ya Allah. Ba mai yin wannan illa anta, sai kai ya Ubangiji. Wannan ma addu'a mai tarin albarka. Kafin mu je hutun rabin lokaci, jama'a, bari mu sake karanta wannan addu'a. Allahumma ighfir li dhunubi wa khataayaya kullaha. Allahumma an'ishni wajburni wahdini li salihil a'mali wal akhlaq, fa innahu la yahdi li salihiha wa la yasrifu sayyi'aha illa anta. Wannan ita ce addu'a, sai a dakace. Jama'a, barkanmu da dawowa a shirinmu na addu'o'i daga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shirin da muke kawo muku addu'o'i daban-daban daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma ingantattun addu'o'i. A yanzu ma mun zo muku da wasu addu'o'i. Wannan kuma ita ce addu'ar da wani sahabi ana ce mashi Shakal bin Humaid al-Absi, wanda yake cewa, "Ya Rasulullah, ka karantar da ni, ka gaya min wasu addu'o'i da zan nemi tsari da su, ya Rasulullah." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bil mu'minina ra'ufur rahim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mai jin ƙai ne da mutane, baya kore su. Sannan Allah ya aiko shi a matsayin rahama ga dukkan talikai na Ubangiji. Don haka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mashi wannan addu'a, ya ce ka riƙa yin ta.
Addu'a ta zo a cikin Sahihul Jami, hadisi na 4399. Mu kashe kunne domin mu ji wannan addu'a, mu ƙara gyara zama kuma. Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i wa min sharri basari wa min sharri lisani wa min sharri qalbi wa min sharri maniyyi. Allahu akbar. Wannan addu'a ce wanda wannan Shakal bin Humaid al-Abasi yake cewa, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, addu'a ta neman tsari nake nema, ka gaya mun. Sai annabi ya gaya mashi wannan. Za mu sake karanta ta. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi, Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i wa min sharri basari wa min sharri lisani wa min sharri qalbi wa min sharri maniyyi. Allahu akbar. Yake cewa Allahumma, kuga fara da Allahumma, Allahu akbar. Inni a'udhu bika, ya Allah ina neman ka tsare, min sharri sam'i, daga sharrin jina. Duk jin da zan yi, Allah ka sa ya zama jina alkhairi. Sannan wa min sharri basari, ya Allah ina neman ka tsari daga sharrin ganina, abin da zan gana. Kada in je in ga mugun abu, in je in ga haramun, in je in ga abin da Allah hana in gani. Sannan wa min sharri lisani, ya Allah ina neman ka tsari daga sharrin halshena. Sannan wa min sharri qalbi, ya Ubangiji ina neman ka tsari daga sharrin zuciyata. Sannan wa min sharri maniyyi, ya Allah ina neman ka tsari daga sharrin maniyyina, wato kada in je in fada zina. Allahu akbar. Wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci. In ba mu manta ba, a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa a lalle haƙiƙa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Lallai haƙiƙa jinka da ganinka da zuciyarka, lallai gobe kiyama duk Allah sai ya tambaye ka. Don haka shi wannan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mashi wannan addu'ar domin ko da ake tambaye shi gobe alkiyama akan waɗannan abubuwa ya zama yana da ansa mai kyau. Allahu akbar. Mu yi koyi da wannan sahabi domin mu ma mu tsira wannan tambayar da Allah zai yi mana na cewa as-sam'u wal basar wal fu'ada, duka waɗannan ya zama akwai ansa mai kyau. Allah ya ba mu ikon karɓawa. Don haka halshe yana da matuƙar bala'i, yana da matuƙar musiba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi yawan abin da ke jefa mutane a wuta shine sharrin harshen su, shine abin da harshen su ke jawo musu. Sannan kuma kada mu manta akwai wani hadisi na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wanda ya lamunce min sharrin harshen shi da sharrin farjin shi, ni kuma zan lamunce mashi aljanna. Allahu akbar. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu riƙa yin wannan addu'a, mu kiyaye harshen mu, mu kiyaye ganin mu, mu kiyaye zuciyar mu, mu kiyaye farjin mu, kada mu je mu afka ma abin da ya zama na haramun. Fatar Allah ya ba mu iko. Don haka wannan addu'a lallai lallai jama'a addu'a ce mai tarin albarka wadda muna buƙatar ta a lokuta daban-daban na ayyukanmu, na rayuwarmu. Fatar Allah ya ba mu ikon riƙewa, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Haka wannan addu'a ita ce: Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i wa min sharri basari wa min sharri lisani wa min sharri qalbi wa min sharri maniyyi. Ya Allah, ya wa min sharri maniyyi. Wannan shine Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i wa min sharri basari wa min sharri lisani wa min sharri qalbi wa min sharri maniyyi. Wannan ita ce addu'a. Fatar Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Sai addu'ar mu ta gaba, wadda ita ma addu'a ce mai tarin albarka ta neman tsari. Dan saboda ɗan adam gabas da yamma, dama da hagu, kudu da arewa, sama da ƙasa, jama'a, yana cikin bala'i. Akwai musibbu daban-daban wanda da yawa musibbun Allah ke kiyaye maka, kai baka ko sani ba. To yanzu sai ka ƙara da addu'a, saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa lalle addu'a tana kare mugun bala'i. Haka tana duk wani bala'i addu'a tana iya maganin shi. To yanzu mu tsaya mu ji wannan bala'ukka da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan sahabi wanda ake ce ma Ka'ab ibn Amr yake cewa wannan addu'a tana cikin jerin addu'o'in da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wannan ta zo a cikin Sahih Abu Dawud da Imam Al-Albani Ya inganta a hadisi na 1562 da 1552. Fatar Allah ya ba mu ikon yin wannan addu'a. Ga wannan addu'ar, jama'a. Allahumma inni a'udhu bika min al-hadami wa a'udhu bika min at-taraddi wa a'udhu bika min al-gharaqi wal haraqi wal harami wa a'udhu bika an yatakhabbatani ash-shaytanu 'inda al-maut wa a'udhu bika an amuta fi sabilika mudbira wa a'udhu bika an amuta ladiga. Wannan ita ce addu'a. Addu'a ce wadda ta tara abubuwa da dama. Za mu ji fassara ta insha Allah, amma kafin sannan bari mu ƙara karanta wannan addu'a. Allahumma inni a'udhu bika min al-hadmi wa a'udhu bika min at-taraddi wa a'udhu bika min al-gharaqi wal haraqi wal harami wa a'udhu bika an yatakhabbatani ash-shaytan an yatakhabbatani ash-shaytanu 'inda al-maut wa a'udhu bika an amuta fi sabilika mudbira wa a'udhu bika an amuta ladiga. Wannan ita ce addu'a. Addu'a kuma fassara ta shine: Allahumma, ya Allah, kamar da kuka sani, kun ga tawassuli da fadanci ga Allah, ya Ubangiji, ina neman ka tsare min alhadami, daga ribɗewa. Nan ribɗewa wani abu ya zo kamar gini ya faɗo mutum, ko mutum ya faɗi da mota, ko wani abu ya zo ya danne mutum, mutum ya kasa tashi ya mutu. Ya Allah, ina neman ka tsare daga wannan, ya Allah, daga wannan mutuwa. Wa a'udhu bika min at-taraddi, ya Allah, ina neman ka tsari daga faɗowa, mutum ya gangaro kila daga gidan sama ko daga wani bishiya can ko daga wani tsololuwar dutse, mutum ya faɗo ya gangaro ya halaka. Duk da cewa duk waɗannan kamar da suka zo cikin hadisi cewa shahada ce, na cikin mutuwa wanda idan mutum ya yi su lalle ana ɗan mamashi cewa ya yi shahada. Sannan wa a'udhu bika, ya Ubangiji, ina neman ka tsari minal gharaqi, daga nutsewa, mutum ya shiga ruwa ya nutse, kuma ko shi shahada ce. Duk wanda ya nutse a cikin ruwa ya yi shahada, saboda wannan abin kwai babban musiba, ya Ubangiji. Sannan wal haraqi, ya Allah, da ƙonewa, ina neman ka tsari daga kada gobara ta zo ta ƙonar da ni. Wal harami, ya Allah, da diddigewa, mutum ya diddige, tsufa ya kama shi, ya zama kamar da can rayuwa, kamar da Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a cikin Suratul Hajj, likai la wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a. A can da kamar da mutum ya zama yana yaro, sai an kwantar, sai an tayar, ya fitsari a kwance, ya yi bayan gari a kwance, sannan ya dawo ya fara tashi, ya fara iya zama, daga zama ya fara iya rarrafe, daga rarrafe ya fara iya tafiya haka. To sai mutum sai a samu riba, sai kuma irin can a halin da yake. Ya Allah, ka tsare ni da irin wannan rayuwar ta wato mutum ya diddige ya zama ya kai irin wannan shekarun ya kaskanci arzalil umur na hadin. Ya Allah, ka tsare ni. Sannan ya Ubangiji, ina neman ka tsare kada shaiɗan ya durmuyar da ni wajen mutuwa. Da yawa mutane sai an zo mutuwa shaiɗan ya zo ya durmuyar da su, ya hana musu faɗar kalmar la ilaha illallah ko su cika da imani. Imamu Ahmad shi ma da kanshi shaiɗan ya zo ya so ya jarabce shi, ya durmuyar da shi a wajen lokacin mutuwar shi, amma Allah ya taimake shi saboda ya bi Allah sau da ƙafa, Allah ya taimake shi ya cika da imani. Don haka da yawa mutane waɗanda a wajen mutuwa sai su zo ya durmuyar da su, su kasa faɗar kalma ta ƙwarai ko kuma su kama ta hauka ko wani abu. Ya Allah, to ka tsare ni wajen mutuwa kada shaiɗan ya samu dama ta. Kun ga wannan addu'a mai matuƙar amfani ce, ya kamata ko da yaushe mutum ya yi. Mutuwa tana iya zuwa maka ko a ko da yaushe a mutane, jama'a. Sannan wa a'udhu bika an amuta fi sabilika mudbira. Ya Ubangiji, ina neman ka tsare kada ka bari lokacin mutuwa ta idan aka je yaƙi ina gudu a kashe ni. Mudbira, kun ga shine irin mutum ya mutu ya gudu wajen yaƙi. A addu'ar mu da ta gabata mun yi bayani cewa gudu a wajen yaƙi yana cikin kaba'ira. To Ka gudu amma baka tsira ba, a kashe ka. Kaga wannan me za ka gaya ma Ubangiji? Abinda ka yi gudu baka wuce shi ba, balma ya zo ya same ka. Don haka ya Ubangiji, kada ka bari in yi wannan mutuwa ta juya ma addininka, juya ma shahada, ya Ubangiji, ya Allah, kada ka bari. Sannan wa a'udhu bika an amuta ladiga. Ya Ubangiji, ina neman ka tsare, kada ka bari in mutu wanda yayin da ina cikin dafi. Dafi nan shine duk wasu irin ƙwari na ƙasa su harbi mutum, irin maciji, irin kunama, da duk wasu ƙwari waɗanda cizon su yana iya kai zuwa ga mutuwa saboda dafin da suke da shi. Ya Allah, kada ka bari in yi irin wannan mutuwa, ya Ubangiji. Kun ga wannan duka addu'o'i ne na neman tsari na rayuwarmu wadda take cike da fitintinu da bala'o'i da dama. To ka roƙi Allah ɗaya bayan ɗaya a wannan. Malamai suka ce cikin hikiman wannan addu'a shi a mutuwar bazata. Ba a son mutuwar bazata. Kaga idan mutum ya mutu bai samun damar da ya yi wasiya, bai samun damar da ya yi wasu abubuwa, ya biya basussuka idan ana bin shi ya shirya. Amma idan mutum ya rashin lafiya, kila za a fara ganin alamu, shi ma zai fara abin nan, ya yi wasiya, wanda suke bin shi bashi ya faɗa, wanda yake biya bashi shi faɗa. Kai kan alal aƙalla mutum ya san ya kama hanya. Sannan kuma bayan wannan, alal aƙalla rashin lafiya tana iya zama kafara da zunuban da ya aikata. To amma irin wannan mutuwa ta faja'a tana da ban tsoro. Don haka idan kuka duba duk waɗannan abubuwan waɗanda suke sabbabar da mutuwa ce ta faja'a, ta gaugawa. Allah ya tsare mu da irin wannan mutuwa. Haka wannan ita ce addu'ar. Kafin mu tafi, bari mu karanta. Allahumma inni a'udhu bika min al-hadmi wa a'udhu bika min at-taraddi wa a'udhu bika min al-gharaqi wal haraqi wal harami wa a'udhu bika an yatakhabbatani ash-shaytanu 'inda al-maut wa a'udhu bika an amuta fi sabilika mudbira wa a'udhu bika an amuta ladiga. Wannan shine ƙarshen addu'o'inmu.